Doki.
Ga mai doki. Yau muna shiri na 32.
Haka yake.
Idan ba a manta ba, wannan shiri kwara 100 ne. Kamar yadda in mun ɗauko ƙazamin hadisi daga cikin Bukhari ko Muslim muka ce wannan ya saba ma Alƙur'ani, sai a riƙa ce a'a, ai sun zo su fassara Alƙur'ani ne. Shi yasa muka ce bari mu kawo shiri guda 100, kowane hadisi kuma sai mun gwada muku ayar da wannan hadisi ya ƙaryata. Yau muna cikin Sahihu Muslim, ba mu Sahihu Muslim, alaramma.
Na.
Sahihu Muslim, ka san hadisin da zamu ɗauko yau wani ba ma gujan hadisi ne za mu ɗauko, kuma wanda ya ruwaito hadisin nan dole in ba ma guje ba, ba wanda zai ruwaito shi. Ƙarya kawai aka yi wa manzon Allah. Wace aka yi ranar tashin alkiyama, wutar jahannama idan aka ci gaba da sa 'yan wuta, daga ƙarshe tana cewa halmin mazid, wai wutar ba za ta cika ba, wai sai Allah ya sanya ƙafar shi cikin wutai, sannan wutar ta ce ya isa, ya isa, ya isa.
Subhanallah.
To yanzu kai in ba ma guje ba, wa zai kwatanta haye magana kafa Allah?
Kwarai ko.
Abinda Allah bai misalta kanshi da shi ba, haramun ne ka siffata Allah da abinda bai siffata kanshi ba. Har Qur'ani yayi ya kare, Allah bai taba siffata kanshi da magana kafa ba.
Gaskiya ne.
Amma bari mu shiga cikin Sahihu Muslim. Na farko, wannan ba magujan hadisi a cikin Sahihu Muslim, aljuzu sani, hadisi na 2848, ya ce haddasana Anas ibn Malikin annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qal, cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tazalu jahannamu taqulu hal min mazid, wai wutar jahannama ba za ta gushe ba in an sa yan wuta tana cewa hal min mazid, shin akwai ƙari ne? Hatta ya za'u fiha rabbul izzati tabaraka wa ta'ala qadamahu, wai sai Allah ya sanya ƙawashi cikin wutai, idan ya sa fata sai ta ce kat kat kat, wai tana nufin ya isa, ya isa, ta cika kenan. To magana shine shi in ba ma guje ba, wa zai siffata Allah da abin da bai siffata kanshi ba?
Gaskiya ne.
Allah har yayi Qur'ani ya kare bai taɓa yi maka magana kafar shi ba. Ya ce da ya kafa wani wuri ya siffata kanshi da kafa, kuma ya hana ka siffata shi da abin da bai siffata kanshi ba.
Ƙwarai.
Fala tadribu lillahi lamsal.
فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Ya ce kul fala tadribu lillahi al-amsal, kar ku riƙa siffata Allah da abin da bai siffata kanshi ba. Inna Allah ya alamu wa antum la ta'lamun. Kuma maganar wuta, Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana ga da abin da zai cika wuta mutane da aljanu ne.
Gaskiya ne. Haka yake.
Wata kalimatu rabbika.
وتمت كلمة ربك لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين.
Allah ce zai cika wutar jahannama ne amma da mutane da aljanu. Ba inda ya magana wai ka ce wai Allah ya saka shi su faɗin kafa ɗin kuma maguzanci ne.
Kwarai ko.
Dan shi Allah bai taɓa siffata kanshi da wannan ba. Kuma shi Allah baka buga mai misali, laisa ka misli
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Laisa ka mislihi shay'un, Allah ba a misalta shi da komai. Duk abin da ba shi ya siffata ma kanshi ba, kaka sake kai.
Gaskiya ne.
Shine laisa ka mislihi shay'un, ka misalta Allah da wani abu, a'a. Kuma ita wutar jahannama ta kafirai ce, ba a ce akwai wani abu da za a saba sabanin kafiri. Inna a'tana jahannama lil kafirin.
إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce mun yi tanadin wutar jahannama lil kafirin, ce ta kafirai ce. Amma ka ce wai wutar jahannama, ka zama sun gama sa mutane wuta ne, suka ga ba wanda ya kamata ma kuma su danganta ma wuta sai Allah.
Kwarai ko.
Wai Allah ya saka wa shi cikin wuta. Ni ban taba jin maguzanci irin wannan ba in ba cikin Bukhari ko Muslim ba.
Gaskiya ne.
Amma Qur'ani har ya kare bai taba kawo kama da wannan magana ba. To tambayar da gare mu shine, shi yanzu wannan hadisi wace aya ce hadisin nan ya fassara?
Na'am. Haka yake.
Tunda kun ce yana ga dai ayoyin da ya karyata, la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, da su fala tadribu lillahi al-amsal.
Min
Maguzanci cikin Muslim kenan.
Kwarai kuwa.
Maguzanci ne karara cikin Bukhari kuma cikin Muslim. Alaramma, mu aje wannan.
Na'am.
Na farko, a baya na gaya maka akwai wa'azuzzukan da suke yi irin na yabon Ƙur'ani. Shine nake cewa ina Sardaunan Maula, gafa irin wa'azin ku na da wanda kuke kirara Ƙur'ani, ku haɗi mutuncin Ƙur'ani, amma yanzu wannan abu ya gagare ku, ba ku da iko.
Ƙwarai kuwa.
Amma da in kuka kuma ko kowa yanzu zai faɗi darajar Ƙur'ani, kaga da shi Sardaunan Maula bai isa ba.
Ƙwarai.
Tunda shi ya ɗaga Ƙur'ani ya ce da Allah ya ce Ƙur'ani ya ce ka akwai komi ciki, ya ce ƙarya ne, ga abu 100 babu ciki.
Haka yake.
Ko ba haka bane?
Tabbas.
To yanzu ya zai yi da waɗannan karatutunan da Allah in ya ji su? Saurara ka ji.
Bismillah.
Da kaga abu ya rikice, to binciko alaka ka da Qur'ani, ka kaurace masa. Shi Qur'ani yana hana tabewa. Allah madaukin sarki ya ce daha.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Allah ya ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ba mu sauka maka da alqur'ani dan ka tabe ba. Alqur'ani yana hana tabewa ne. Alqur'ani yana hana shakawa. Matukar karke Qur'ani ba tabewa. Matukar karke Qur'ani, Allah zai sa wa dukiyarka albarka. Ita karanta Qur'ani, Allah ya sa wa aikin gwamnatinka albarka. Ita karanta Qur'ani, Allah ya sa wa siyasarka albarka.
Ikon Allah. Yanzu wani abu ya yi ƙarfin shi. Wane shi?
Gaskiya ne.
In dubu nawa za ka ba shi duniya, billahi azimi yanzu bai isa ya wannan karatun ba. Ya dai zo ya ɗaga hannu ya kira da Qur'ani, ya faɗi darajar Qur'ani, wala komi za ka ba shi bai isa ba.
Gaskiya ne.
To ni abin da nake so in tambaya shine, yanzu wannan abun, ayoyin duk da ka ja su tsaha ɗin nan suka faɗi darajar Qur'ani, yanzu waɗannan ayoyin in ka tada su kana tafsiri, ya za ka yi? Eh, ko kowa zai yaba Qur'ani yanzu ban da shi. Kuma Allah ne ya ce Qur'ani ya cika, akwai komai, wa tammar kalimatu
وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا.
Allah ce Qur'ani ya cika, akwai komai, amma ka ɗaga yatsa ka ce ga abu 100 babu. To yanzu wannan darajar Qur'ani da kake ambatawa, ya za ka yi?
Ƙwarai ko.
Kahin mu rufe, alarama, mu shiga siyasa tun da yau ban kwana ne.
Ƙwarai ko.
Sai kuma Lahadin Allah ya kai mu za mu tafi hutu. Ga maganin kwarfewa zan ba masu kare suna duk waɗanda ake kwarfewa ɗin nan. Na gaya maku shi a baya, amma ba ku ɗauki abin da daraja ba.
Gaskiya ne.
Cewa maimakon ku shiga waccan jam'iyya a kwarfe ku, ku shiga waccan a kwarfe ku, masu kare suna, to ku yi mata ku rijista mana IPP, Izala People Party.
Ƙwarai ko.
Ba wanda ya sai ku kwarfe ku, saboda taku ce. Shugaba shi zai ga dama ya ce wani kai ne gwamna wuri kaza, wani ku tsaya siyasa ku gwada capacity ku in kun isa. Wannan shine maganin kwarfewa, shine ku shiga ku yi mata ku rijista kawai, a sa mata suna Izala People Party. Kaga shikenan, ba wani wanda zai zo ya ce shi zai takara sai ku.
Ƙwarai ko.
Ku tsaye da wanda kuke so tun daga matakin kansila tun har zuwa ciyaman, har zuwa gwamna, har zuwa shugaban kasa. Mu ga irin capacity ku da kuke cewa kuna da shi.
Gaskiya ne.
Wannan shine lakanin da zan ba su. Alaramma.
Alhaji.
Sannan kuma akwai jahilan da ba su gane ma tambayar da muke, balle su ba da amsa. Tambaye ma ta gagare su ganewa. Yanzu kamar raka'o'in sallah da muke magana, abin da muka ce, sallan mu iri ɗaya ce da kowa, bamu da bambancin sallah da duk al'ummar musulmin duniya.
Ƙwarai kuwa.
Sallah azhar raka'a huɗu muke, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, yadda kowane musulmi ke sallah haka muke. Muka ce inda kuka samu matsala, mu umarnin sallan a Qur'ani muka gan shi, to kuma sai hadisin ku yayi kuskure, ba inda ya faɗi wannan raka'o'in sallan a cikin hadisan ku ya ba da umarni cewa hadisi ya ba da umarni ya ce ku yi azhar raka'a kaza, ku yi la'asar raka'a kaza, ku yi magariba raka'a kaza. Hadisi bai ba da wannan umarnin ba. Iyaka an ga manzon Allah yana yi ne kawai ake yi. Tunda haka Qur'ani ya gaya mana, laqad kana lakum fi
Haka ake cewa.
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Allah ce da manzon Allah za a yi koyi. To haka an ga manzon Allah yana waɗannan sallolin: azhar raka'a huɗu, la'asar huɗu, magriba uku, isha'i huɗu, juma'a da subahin biyu. Kuma ga umarnin cikin Qur'ani, wa aqimu salata.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Wannan umarni fi'lu amrin ne mabniun ala hazfin nuni. Umarni ne Allah ya ba da, ya ce ku tsaye da sallah. To sai da aka yi shi sau adadin rakawoyin nan sau 17 a cikin Qur'ani.
Ƙwarai
Shine muka ce kun yi mantuwa a hadisi, ba ku kawo wannan umarnin ba. Kuma umarni yana da kala-kala a cikin Alƙur'ani, a cikin kuma yaren Larabci. Kaga akwai yubna ala sukun, akwai yubna ala hazfi harfil illa, akwai yubna ala hazfin nuni. Umarnin ka ɗauko shi kala-kala ne har zuwa kashi biyar. To hadisi muke so ya ba da irin wannan umarnin, saboda shi addinin Musulunci sai da umarni ake yin shi. Alalahul khalqu.
ألا له الخلق والأمر.
Halitta ta Allah ce, kuma umarni na Allah ne, kamar da shi Qur'ani ya ba da umarnin wannan sallolin muke yin azhar, la'asar, magariba, isha'i iri ɗaya da ku. Muka ce a Qur'ani muka gani. To ku naku na hadisi ne kuka gaza kawowa da sigar umarni.
Ƙwarai ko.
To ka san tsabar duhun jahilcin sai ya zama wani shi bai ma san me umarnin ba.
Haka ne.
Bai san ma me ake kira fi'lu amri a Larabci ba. To ta ina zaka ba da amsa tambaya baka gano ta ba?
Gaskiya ne.
Allah shi kare mu.
Amin.
To alaramma.
Lokaci ya yi mana halin sa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah.